نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a da ke cikin wannan santa ta Markazu Muniratu Auda Al-Islami da ke kan titin Otai a garin Wudil, jihar Kano, tarayyar Najeriya. A yau Juma'a 17 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yau yini ne na 6 ga watan 3, miladiya ta 2026. Don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda idan ba a manta ba muna tafsirin Suratul Baqara, sura ta 2, wanda kuma muna kan aya ta 2, daidai faɗin Allah subhanahu wataala, hudan lil muttaqin. Alqur'ani shiriya ne gaba ɗayansa, amma ga masu tsoron Allah, da suke da tsoron Allah subhanahu wataala, to Qur'ani shiriya ne. Idan an ce shiriya, duk al'amarin da za su yi ba sa yin abin da ya shafi son zuciyarsu ko ra'ayinsu ko sha'awarsu ko ƙaunarsu ko tunaninsu ko tsarinsu, sai abin da shari'a ta faɗa. Me Allah ya ce a yi a wannan matsalar da muke yi a Alƙur'ani? Me Allah ya ce a yi? Wannan Alƙur'ani ya zama shiriya gare su. Aure ne zami, ya ake yin aure? To sai an koma ga yadda shari'a ta ce a yi neman auren, ga yadda shari'a ta ce a ɗaura auren, ga yadda ake saki, ga yadda ya kamata a zauna da mata, ga yadda za a yi kaza, ga duka wannan sai musulunci ya ce. Ai ni ɗan kasuwa ne, ina kasuwanci. Eh, to kai ma kasuwancin da kake yi shari'a tana da ta cewa. Ni ɗin kai ƙwarai kuwa, komai shari'a akwai. To akwai yadda za a yi kasuwanci, akwai riba, akwai riba, akwai rashawa, akwai cin hanci. Ni jami'in tsaro ne, to jami'in tsaro shikenan. Kai ɗin nan abin da ake so ka zama amintacce a cikin al'umma, ba wai da an ganka ji tsoro ba. Bindigar nan da aka baka, ba an baka kashe mutane ba ne ba fa, an baka ne ya zanto ta zama kariya wa jinin mutane da mutuncinsu da jikunansu, ba wai kai an baka dan ka fi kowa ba. Amana ce, yadda kake da haƙƙi akan ta haka kowa yake da haƙƙi akan bindiga ta jami'in tsaro. Da aka baka ita, an baka ita ne saboda banɗararru da sun bi daidai, da ma maganar a zo a ba wa jami'in tsaro bindiga. In mutum ya bi daidai ba, rashin lissafi shine za a ce ga danja, ga yalwa, ga ja, amma ta ba da hannu, amma ba za ku tsaya ba sai an sa muku sanda. To menene bambancin ku da dabbobi kenan? Ba magana jami'in tsaro, danja ta tsaye da ni sai in tsaya, ko da mutane ko ba mutane, shine doka. Duka abubuwan da za ka gani a nan Najeriya za ka gani. Wanda ya je Ghana ka tambaye shi ya ya ga tsari da doka. Kaga dai kafin ka je Ghana ƙasashe wajen uku za ka wuce.
Yanzu Togo sai ka bi ma ta cikin Togo, kaga ƙasa ce mai zaman kanta, sai ka bi ta ciki. Niger ɗin nan da kake gani, ji tsarin su. Amma kuma duk wanda zai fita zai bi, yana barin Najeriya zai bi dokar. Me yasa in ya dawo Najeriya ba zai bi ba? Duka ko ina, ko ɗan Najeriya ne shi da ya bi zai bi dokar zai. Amma kuma da ɗan Najeriya da ba ɗan Najeriya ba, in ya dawo Najeriya kuma to ta zama ba haka ba. Da Alƙur'ani ya zama mana shari'a, babu wata matsala. To abinda ake cewa shari'a shine mutumin da komi nashi sai abinda shari'a ta ce. Kasuwancinsa, mu'amalarsa, rayuwarsa, zamansa da iyali, me Allah ya ce kaza, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu. Wannan shine cikakken ahlus sunna, shine kuma cikakken mai ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dan ka sa sifa ta aini ne ahlus sunna, a wannan kai ka naɗa kanka, wai naɗa ka? Ayyukanka da abubuwanka kwata-kwata ba sunna manzon Allah suke bi, wannan kuma hauka ko hankali. Aini ne masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ayyukanka kuma duk sun karyata haka, tsarinka duk ba haka bane, to kuma ina ruwan mu da kai? Ita shari'a ba riga bace da wani zai sa ya ce tashi ce shi kadai. Daidai sunansa daidai, ko ka ce kai ne wane, ko kai ne ɗan ƙungiya kaza, ko ɗan ɓangare kaza, aikinka shine wannan ɓangaren, kai ne kai wa kanka suna, kai ne ka ware kanka. Me ake buƙata? Me Allah ya ce. Me aka yi buƙata? Me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Me yake buƙata? Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu da sahabbansa masu daraja da albarka. Shikenan sai ka bi. To Allah ya ce hudan lil muttaqin, alqur'ani shiriya ne ga masu tsoron Allah. Za mu tashi aya ta 3 yau. Suwaye?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Ayan nan ta karantu, ina ma da warshi ka karanta mai ita.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya ce allazina, ay wasfuhum, sifarsu, ayil muttaqina, masu tsoron Allah, allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suke yin imani, ba a ce amanu ba, yu'minuna har kullum. Duk abin da aka ce saboda me, abubuwan na gaibin suna da yawan da za a bayyana maka su, wani abin baka san shi ba, sai ka imani da shi. Shi yasa yu'minuna bil ghaibi, suke yin imani da abin da yake na ɓoye. Yu'minuna bil ghaibi, suna yin imani da abin da yake a ɓoye. Wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Wa yuqimuna salata a Warshu, suna tsaye da sallah. Wa mimma razaqnahum, game da abin da muka azurta su, yunfiquna, suna ciyarwa. Wannan aya, kamar yadda muka faɗa jiya, kuma kafin nan ma na sha faɗa, tana da gaɓoɓi guda uku ko guda huɗu. Da Allah ya ce allazina yu'minuna, me ma'anar imani? Bil gaibi, menene ma'anar gaibu? Wa yuqimuna salata, menene sallah? Wa mimma razaqnahum yunfiqun, infaqi. Gabobin nan guda huɗu za mu dan duba mu ga abin da Allah ya hore mu kawo insha Allah. Allah ya ce almuttaqin ɗin nan, masu tsoron Allah, allazina sune waɗanda yu'minuna. Asalin kalmar imani a larabci tana nufin at-tasdiq, gaskata abu. Wato idan na gaya ma abu ka yadda har cikin ranka, to ka yi imani da ni, ma'ana ka yadda da abin da na gaya ma, ka yi imani da ni, ma'ana ka gaskata ni kan abin da na gaya ma. Wannan ya rage ni ɗin gaskiya na gaya ma ko ƙarya, amma dai kai ka yadda. To mutum ya gaya ma magana ka yadda, ba wai iya gyaɗa kai ba, har ranka, aqidatan yaqinatan ka yadda, aqidatan yaqinan ka yadda, wannan shi ake cewa imani. Mu kuma Alqur'ani mu ji ayoyin da suke magana imani da ma'anar lugha. Akwai kuma ayoyin da suke magana imani ba da ma'anar lugha ba, amma kuma da haka ake rubuta su. Yahudawa da kake ganin su ba su da kirki, tsarewa suka yi, suka tsare, suka kame ‘yan uwansu da danginsu da ƙabilarsu da yarensu, suka ce kar ku yadda, ku yadda da kowa sai wanda ya bi addinin.
وقالوا لن يدخل الجنة.
Wa qalu.
Me kake nufi?
Lam yu'minu illa wa qala
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
ولا تؤمنوا, na'am. Ai magana imani muke. Wala tu'minu, suka ce kar ku, nan imani ma'anarsa tasdiq, kar ku yadda duk wani musulmi da zai zo muku da kaza da kaza, kar ku yadda da shi, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya ba addini. Kar ku yadda da kowa, kar ku gazgata kowa sai wanda kuka ga ya bi tsarin. Wanda ya bi tsarin ku ya gazgata ku ya bi ku shine, wanda bai bi ku ba, bai gazgata ku ba, ba ruwan ku da shi. Dan haka kar ku bi kowa sai wanda ya bi addinin ku. Anan wala tu'minu, ma'ana imani anan bi ma'anar at-tasdiq, gazgatawa. Annabi Musa a cikin suratu Yunus, Allah ce yayi ba ma waɗanda suka yi imani da Annabi Musa sai wasu ƴan zuriya, amma
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه.
Fama amana li Musa, ma'ana tasdiki ake nufi, ba waɗanda suka gazgata Annabi Musa, suka yadda ma da Annabi Musa, sai wasu ƴan zuriya ƴan kaɗan a cikin mutanensa. Ƴan kaɗan ne, ba mutane masu yawa ba. Wannan ayoyi ne da suke maganar imani da ma'anar lugha. A cikin suratu Yusuf, ƴan uwansa bayan sun yi aika-aika da suka dawo wajen babansu, sun ba shi labari, kuma a ƙarshe sun ce:
وما أنت بمؤمن لنا ولو كنا صادقين.
Suka ce, baba, labarin da muke baka, wa ma anta bi mu'minin bi tasdiqin lana, duk da dai mun san ba za ka gaskata mana ba, walau kunna sadiqina, ko da dai gaskiya muke gaya ma, amma mun san ba za ka yadda mu ba. Ma'anar tasdiqi anan gaskatawa. To Allah ya ce yu'minuna bil ghaibi. To imani shine gazgata abu, ka yadda akwai wannan. To imani kuma a musulunci, hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Sahihu Muslim da Sunan Nasa'i da Sunan Ibn Majah da Al-Musnad na Imam Ahmad bin Hanbal min hadisi Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda.
Amin.
Lokacin da malaika Jibril alaihi salam yake tambayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yace: an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah, ka yadda akwai Allah, kai imani da littattafan da Allah ya saukar daga sama, ka yadda akwai manzanni, kai imani da su, ka yadda akwai mala'iku, ka yadda da su, kai imani ka gazgata su, ka yadda akwai a ƙaddara, wannan ƙaddarar ta yi ma daidai ko akasin haka ce, wanda za ka ganta a zahiri farin ciki ce ko alkhairi ce kai a gurinka, ko kuma akasin haka. Wajibinka ne kai musulmi ka yadda ka yi imani akwai ƙaddara, kuma ka yi imani da wannan ƙaddarar, ko tema ko ba tema ba. To imani da Allah subhanahu wata'ala ya shafi ka yadda akwai Allah, to ka bauta mashi, ka bauta wa Allah subhanahu wata'ala. Domin idan mutum zai shiga musulunci, ana gaya mashi ya kalmar shahada, ana gaya mashi ya kalmar shahada. Kalmar shahadan nan zai shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah. Zai imani da Allah, zai yi da Allah, sannan kuma zai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duka annabawan Allah ya yarda da su, duk annabawan Allah ya yarda da su. Musulmi ba zai ce bai yarda da Annabi Isa ba, amma Annabi Isa annabi ne, ba Allah ba ne. Dole ne kai imani Annabi Isa bawa ne na Allah. Allah ya zaɓe shi da daraja da matsayi, annabi ne amma ba Allah ba ne. Wannan dole ne musulmi ya da akwai Annabi Musa, duk annabawan nan kai imani da su. Shi yasa Allah ya ce manzo ya yi imani
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون.
Manzo ya yi imani da abin da aka saukar mashi daga Ubangijinsa, haka nan muminai sun yarda da abin da aka saukar daga Ubangijinsu.
كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Gaba ɗayansu sun yi imani da Allah, sun yi imani da littattafan da Allah ya saukar, sun yi imani da manzanni. Ka gani? Da haka kowa in dai kai musulmi ne, to za ka yi imani akwai Allah, za ka yi imani da manzannin da ya aiko, kuma ga suna Alkur'ani ya ambace su. Za kuma ka yi imani da littattafan da Allah ya saukar. Mun yi imani akwai Attaura, akwai Injila, akwai Zabura, akwai Suhufu Ibrahim, amma ba wanda ya ce sai ka yi aiki da su. Ka yi imani akwai su, eh. Idan Kiristoci suka zo suka ce, domin Kiristoci suna da littafi Bible, wannan Bible akwai Tasniya, domin littafin nasu wajen awa 3 ne. To duka dai ba shi ne littafin Attaura da Allah ya sauko wa Annabi Isa ba, ko da dai suna cewa shi ne. To mu ma je shi ne, ba wanda ya ce sai ka yi aiki da abin da ke ciki. Shikenan. Da me za ka yi aiki? Da Alƙur'ani. Da me za ka yi aiki? Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, a haka za ka yi imani. In ba haka ba fa. Saboda haka imani shine yadda da Allah subhanahu wataala, imani da manzansa sallallahu alaihi wasallam, yadda da Alƙur'ani, yadda da annabawa, yadda da littafin da ko littafin da Allah ya saukar. To Allah ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi. To menene gaibu? Wasu malamai a Larabci dai in an ce gaibu shine abin da ya ɓuya ga barin idanunka, baka ganinsa, wannan shine gaibu. Duk abin da baka gani, to wannan shi ake cewa gaibu. Abin da baka ganinsa, to wannan ya zama gaibu. Kuma akwai gaibu da gaibu ce, amma kuma tana iya zama ba gaibu ba daga wani lokacin. Idan mace ta ɗau ciki a satin farko, sati na biyu, sati na uku, duk masu ilimin likitocin duniya gaba ɗaya, duk na'urori na duniya na likitoci gaba ɗaya, ba wanda ya isa ya ce wannan cikin ga wani iri ne, mace ce ko namiji, ba wanda ya isa ya faɗa har yau. Ai an yi scanning an ga mace za ta haifa, ka tambaye su bayan yaushe aka yi scanning ɗin a gani. Amma lokacin da yake ruwan maniyyi, ba wanda ya sai ce ruwan maniyyin da ka fitar, in an je an gwada a ce a wannan kaga maza, ga Hassan da Hussein ma ka gansu, ba wanda ya sai faɗa. Ana scanning a gane namiji ko mace yaushe? Bayan wani lokaci da ya zama ba gaibu ba ne. Kuma ba wanda ya isa, ko likitan ko da ya yi scanning akwai wata gaibu da ta ɓoye mai, bai isa ya faɗa ba har yau. Kuma na rantse da Allah, har a tashi alƙiyama wannan ilimin ba za a same shi ba, ba za a yi shi ba. An yi scanning misali an ce mace ce, to ba wanda ya sai ce wallahi za a haife ta kuma za ta rayu kuma za ta zama gwamna ko za ta zama shugaban ƙasa. Wannan har tashin alƙiyama ba a yi ɗan da zai ba, kuma ba za a yi ba. Wannan Allah ya riƙe wa kansa wannan ilimin. Babu gaibun da shi kaɗai ne ba wa kansa ne. Mu je mace ce, eh, to za a haife ta? Yi to a zahiri dai lafiya da take, to za ta zo kalau, haihuwarta za a yi ko ciro ta za a yi? Ba wanda ya sai ce ita wani a haihuwar ta za a yi, sai dai ya ce lafiya talau. Don haka yadda lafiyar nan ta nuna, in dai ba wani dalili ba, to wannan mai imani kenan. Amma wanda ba imani zai ce i to ya ƙarya yake.
To shikenan, za a haife ta. In ta haihu, in an haife ta, kwana nawa za ta yi? Zai ce a ayo, ai ko ni ma ban san kwana nawa zan ba, ni kai na likita. Saboda gaibu ne da Allah ya bawa kansa. Shikenan. Allazina yu'minuna, mun ji ma'anar imani. To bil gaibi, menene gaibi? Gaibu da Larabci abin da ya buya gare ka, amma kuma wani lokacin yana zuwa da wani abin ba haka ba. Mu tambayi Alqur'ani. Wasu malamai sun ce allazina yu'minuna bil ghaibi Allah ake nufi, amma al-Imam Ibn al-Arabi ya raunana maganar, ko da dai magana kuma tana da ƙarfi. Mu je su cikin Suratul Anbiya'i, dab da ka je kan nusu, Allah kuma ya nuna gaibin nan Allah ake nufi. Eh, zai iya wa Allah ne.
الذين يخشون ربهم بالغيب وهم من الساعة مشفقون.
Allazina yu'minuna bil ghaibi, allazina yakhshawna rabbahum bil ghaibi, waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu wanda yake a ɓoye. Kaga allazina yu'minuna bil ghaibi, al ghaibu a nan sai zanto Allah ne gaibu. A nan gurin gaba ɗaya mu ba wanda ya taɓa ganin Allah. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, kun gani ina azumi, kuma yau Juma'a, kuma rantsuwa ba Allah asar ta fi zafi ko? To billahi allazi la ilaha illa huwa, ha a tashar kiyama a duniyan nan yanzu ba wanda ya sai ga Allah, babu shi wallahi. Na gaya maka, na rantsi da rantsuwar da ba kafara, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wanda zai ga Allah, babu, ba ai ba, babu. Amma in mun je lahira insha Allah, wujuhun yawma idhin.
وجوه يومئذ ناظرة.
Yaya?
إلى ربها ناظرة.
In Allah ya kai mu ranar alkiyama insha Allah mun shiga aljanna. To dama yanzu duk waɗannan da muke haɗuwa a tafsirin nan, insha Allah daidai yanzu aljanna za mu je cin kasuwa, za mu haɗu. Wani kila sai can ma za mu ƙara haɗuwa. Malam mai tafsiri, ci Allah gafarta malam, an bullo kana ta wannan ɓangaren, ci ai mu a aljanna muna nan ɓangaren. Wallahi manzo Allah ya faɗa akwai kasuwar da ran Juma'a take ci. Ran Juma'a da yamma za mu haɗu. Ba fa irin makola bace ko shuwarun ko Wudil, ba magana sa mai ƙaho ko a ce gafara sa, ba wannan wahala kenan. Aljanna ce zu kawai sai dai ka ji kaji har an kai ka kasuwar. To aljanna ce. To aka ce ma'aikin Allah, me yafi aljanna daɗi? Yace ganin Allah. To sai a ce yan aljanna ku saurara, hadisi a cikin Sahih Muslim, a saurara za a ga Allah. To ganin Allah kuma yafi aljanna, yafi komai daɗi. Abu biyu yafi aljanna daɗi. Aka tambaye ka me yafi aljanna daɗi, ka ce yadda Allah da ganin Allah. Wannan kuma sun fi aljanna. Yadda Allah da ganin Allah, to sun fi kuma aljanna daɗi. Wasu suka ce gaibu kawai komi in dai yana ƙarƙashin imani. Me yasa? Mu koma cikin Suratul A'raf da Allah ya ce kowanne annabi ko manzo sai Allah ya tambaye shi, ai akwai magana gaibu a gurin.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
To yaya?
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين.
Allah a nan ya ce wa ma kunna ghaibina, ba mu kasance wanda ba ma nan ba. To gaibu ta zo a ma'anarta na Larabci yana nufin abin da ya buya. To Allah ya ce dukkanku da abin da kuke aikatawa da komi naku muna halarce, muna ganin ku. Wa ma kunna ghaibina, ba mu kasance wanda ba ma nan ba lokacin da kuka yi abin. Duk abin da kuka yi mun sani, ba abin da ya buya zuwa ga Allah. To gaibu dai tana nan a ma'anarta a Larabci, abin da yake nufi abin da baka san shi ba, ko bai bayyana gare ka ba, ko ba gan shi ba, ana ci mai gaibu. Abin da baka san shi ba, baka gan shi ba, gaibu ne. Ƴan uwan Annabi Yusuf, ƴan uwan Annabi Yusuf, lokacin da mahaifinsu ya ba su ɗan uwan Annabi Yusuf Bunyamin, ya ce duk yadda za a yi ku dawo min da shi, in dai ba ƙarfin ku aka ba. To sun ware bayan an fi ƙarfin nasu, wasu al'amari, wani al'amari ya faru, sun ware suna kalaso na jiya. Babban cikinsu ya ba da shawara, ya ce irji'u.
ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق.
Subhanallah.
إن ابنك ارجعوا إلى أبيكم فقولوا يا أبانا إن ابنك سرق وما أن
Eh? Gaibu kun ki magana.
Kawai wa ma kunna lil ghaibi hafizin.
Yi mana. Ai da suka zo suka ce ya abana inna banaka
وما شهدنا إلا بما علمنا.
Kuma sannan
وما كنا للغيب حافظين.
Kaga gaibi ai ma'ana abin da yake nufi abin da ka sha aka halarta. Irji'u ila abikum, kuma wajen babanku. Ce baba, al'amari fa ya baci, inna banaka saraka, ɗanka dai al'amari ga abin da ya faru. Kuma wa ma shahidna illa bima alimna, wallahi baba sai da magani da idan. Ah, kun gani da mun gani shine ɗauka a wa ma kunna. Annan kuma game da gaibin mu dai mun gani a kayansa, amma shi ya ɗauka, wani ne ya saka mashi, ba mu kasance game da gaibi muna kiyayewa, mun dai gani, tabbas mun gani an fito da kwano a jakarsa, shi ya ɗauka. A nan fa ɗaya ba mu sani ba. Kaga gaibi a nan shi ma abin da baka sani ba, baka sani ba, baka gurin, baka san me ya faru ba. To Allah ya ce alladhina yu'minuna ko yu'minuna bil ghaibi. Kaga mun yadda da Allah, amma mu ɗauki gaibin Allah subhanahu wataala. Wallahi in dai ba mutum kaddara kafirci ce a kansa ba, ko ba musulmi ba, ya san akwai Allah, domin ya gani an mutu a gidansu. Malam, a mutu, wa ya haife ka? Wa ya haifi wanda ya haife ka? Wa ya haifi wanda ya haifi wanda ya haife ka? Duka dai ka yadda sun mutu, wa ya ɗauran su? Ko ma dai me za ka kawo dai, dole akwai mai yin wannan. Ga mutum shimfiɗe, saboda girmansa da kwarjininsa ba kai saka riƙe mai ɗan yatsa ba saboda nauyinsa a gurinka. Amma yanzu gashi tsarki ma sai dai a yi mai, alwala sai dai a yi mai, a sa shi a likafani, kuma gashi jikinsa wani lafiya lau, babu wani tawaya ko wani abu, kuma a sa shi a cikin ƙasa a turbuɗe, a ce ba wanda yake wannan aikin. Anya hankali zai da jibi sama. Wannan masallacin yadda ya dinga yi, can ya tungulo, nan ya molo, nan ya gaba ɗaya dai bai fasali ba, amma kalli sama, hal tara min fidurin kai a sama kawai inda ta irin masallacin nan. Kila kanin farko idan ka yi woshi woshi, kamar ji ilbasara karrataini, maimaita gani na biyu, za ka ga akwai inda sama take ce ko ta yage, a ce kawai sama ce ta kanta. Taurari, ruwa, dare ya zo ya tafi, wata ya haske ya rage ya ƙara, duk wannan ba mai yin wannan. Kai, duk iya yadda kake da sanin dabbobi, akwai ran da a wayarka za ga wata dabba da baka taɓa ganin irin ta ba, ga ta tana tafiya, a ce ba wanda ya yi ta. Kai, akwai matsala. Ashe babban ni'ima imani. Malamai sun ce imani al'amari ne mai girma. Shi yasa al-Imam Ibn Abi Shayba ya rubuta littafi suna Al-Iman kawai, Kitabul Iman, littafi bayanin imani ne kawai. Ibn Taymiyyah yana da littafi mai suna Al-Iman, imani ne kawai. Ibn Manda yana da suna littafi Al-Iman, imani ne kawai. Duk littafin da ka sani na hadisi, in za ka yi Bukhari, in za ka yi Muslim, sai an kulla Kitabul Iman, saboda nauyin imani. Wani abu ne da ake kulla shi a zuciya, a zuciya ake kulla shi. Ba wanda ya ga Allah cikin mama, mun yadda akwai Allah, kuma mun yadda shi ke ɗaukar rai kuma zai mana hisabi. Dukkanin muna da yake akwai mala'iku. Allah nan ma da ya ja aya amana rasul, kaga akwai, mun yadda akwai mala'iku. Mala'iku, al-Imam Suyuti ya rubuta littafi akan bayanin halittar mala'iku. Mala'iku kawai kansu sai da aka rubuta fi dungurungun akan mala'iku. Su mala'iku ba mata ba ne, mala'iku ba maza ba ne, mala'iku sunansu mala'iku. Allah sai da ya zargi waɗanda suke cewa mala'iku mata ne.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Suna gurin aka halicce su?
أشهدوا خلقهم؟
Kaji?
ستكتب شهادتهم ويسألون.
Maimaita mai ita da Warshu.
وجعلوا الملائكة الذين هم عند الرحمن إناثا.
Yaya?
أشهدوا خلقهم؟ ستكتب شهادتهم ويسألون.
Cewa suka wai Allah ya riƙi ƴaƴan kuma mala'iku, kuma mala'ikun nan mata ne. Allah ya ce أشهدوا خلقهم, suna gurin muka halicce su ne? Ballanta za su ce mata muka yi su. أشهدوا خلقهم, hala sun je gurin, suna gurin muka halicce su? ستكتب شهادتهم ويسأل. Wallahi ranar kiyama sai ya rubuta shaidan taku. Ku kawo inda aka yi mala'iku mata. Mala'iku mala'iku ne, shikenan. Ina ruwanka da dole sai ka kawai mala'iku ne. Malaman mu sun ce abincin mala'iku tasbihi, shikenan. Mala'iku ba sa cin abinci, ba sa ci, ba sa cin abinci, mu muna ci. Mala'iku ba sa sha'awa, mu yanzu muna sha'awa, sha'awar kaza, sha'awar mata, su ba sa yi. Mu a ɗabi'unmu muna saɓan Allah, ɗabi'a ce. Saɓan Allah ga ɗan adam ɗabi'a ce. Ɗabi'a wato haka akwai saɓo a jikinka, haka aka halice ka, sai ka saba Allah wallahi. Baka isa ka ce baka saba Allah ba, sai dai in annabi ne kai. To in annabawa ne, to wannan kuma shi kenan. Annabi baya saɓan Allah. Amma ai malamin mu ne kayya. Karan bari kenan, ai ko wali ne sai ya saba Allah wallahi. So haka Allah kuma ya jarabce mu kuma. Da mu da aljanu su ne abokan halitta mu ta fuskar mai halitta da kuma takalifi. Dan kawai ne ce kajo ya ci abu, a'a, ta fuskar takalifi. Me takalifi? An dora maka ibada, an dora maka aljanu. Yadda za ka yi sallah haka aljanu za su, in suka ƙi Allah zai kama su, kamar yadda kai ma ka ƙi Allah zai kama ka. A wuta ko aljanna masu shigarta daga mutane sai aljanu, ba ruwan mala'iku a ciki, ba ruwan dabbar gidanka, ba ta ba aljanna, ba abin da ya haɗa ta da aljanna. Daga kai sai aljanni, ku biyu ne. To mala'iku Allah ya halicce su, kuma ba sa ci, ba sa sha, ba sa aure, sannan su ba su san saɓan Allah ba. Idan da mala'ika ɗaya zai zo nan a yau, to zai iya neman izinin Allah ya halaka mu, saboda su ba su taɓa ganin saɓan Allah ba. Su babban zunubi ne a gurinsu a saɓan Allah. Shi yasa da sun ga ana saɓan Allah ba za su iya zama ba, ma sa iya zama ai. Amma akwai mala'iku da kake da su, akwai kuma wasu shaidanu da kake da su. Ba ni mala'iku, وإن عليكم.
وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين.
Ƙara samun ɗaya to.
يعلمون ما تفعلون.
Tare da kai akwai mala'iku. Duk abin da kake yi suna rubutawa, sun sani. Akwai na dama, akwai na hagu. Wannan tafsirin da muke suna nan suna rubuta mana. A wanda suka zo tafsirin nan yau duk an rubuta ku. Wanda yana can yana saba Allah, shi ma ana can ana rubutawa. Kuma wata rahama ta Ubangiji ko, idan yanzu aiki muke na lada, duk an rubuta sunan mu, duk mun shiga. Amma in mutum zunubi yake, za a ce da na hagun ɗan saurara muga ko zai tuba, ko zai zo yana da dama, kai kaka rubuta. Sai an ɗaga mai ƙafa, sai a ga ya ƙara cilla wani, a ce a wannan fa ba shi ba magana tuba, shi ba magana tuba ce ma ga masa ba, ga wani ma ya ƙara rubuta. In banda Allah wa zai mana wannan? Kai ba kai sake wa ɗanka haka ba, ko ɗanka in yi ba kai sake ba, wanda yake kowa uzuri cikin mu, amma ga Allah ya mana. To akwai wasu shaidanu. Wannan labari ba za ka ce ƙarya ba ne, yana faruwa. Shi ɗan adam yana da wani aljani nashi, kuma yana da mala'ika nashi, shi ne ƙarini da Allah ce fasa'a ƙarina. To ƙarininsa shi ya ce ɗan Maiduguri ne shi, kuma ya je aiki a inda ake aje gawawwaki. Yana faruwa wannan. Ya je aiki a inda ake aje gawawwaki a Egypt, a nan Misra kenan. To dama waɗanda suke yin aikin iri na ba zai shiga ba ni.
Ina farɗa farɗa haka, gabza gabza, kantara kantara, su ake samu, su suke yi. Kuma an raba su gida uku. Akwai wanda shi gawawwaki, duk gawar da ta mutu, duk mun da ya mutu, gawar za a kawo shi a saka shi cikin jakarsa ko kwabarsa, za a yi lamba ta gawar kuma da ƙasar sama. To akwai bandara bandara katti, su suna gate, kuma kowa ba zai zo wajen shigo. Wato malam tsari yayi, ba wanda yake shiga aikin kowa, ba ya shiga wa kowa aikinsa. Idan kuma ina neman ka kai na gate, akwai abin da zan danna ka. In wallahi in mutuwa zan ina ƙara wanda zai zo guri na, saboda ban bi hanyar da zan zo ba, amma da na dauna abu za su zo, me ya faru? To shi kuma wannan shine mai kula da gawa. To idan wani ka san wani mutuwar bai mutu ba su ma yi. To idan kaga gurin yayi danja ja, to wannan gawar ta ranta ya dawo, ta farfado, ta farfado. To a doka shi da yake kusa da su ba zai je gurin su ba, sai dai ya danna wannan abin, sai wa'annan ma'aikatan su kuma su zo sai su fito da mutum. Wani lokacin ma gawar tana iya fitowa in ka danna wannan abu, tunda ai ya taɓa dannawa. Sai wata yarinya, ya ce yarinya ce mai kyau, ya kalle ta lokacin da aka kawo ta tana gawarta. To kawai sai ya ga ta yi danja da dare, sai ya zo ya ce kai, wajen ƙarfe 3n dare ya ga, kuma shi kaɗai ne a gurin. Kuma haka ya ce in daga ƙarfe 1 zuwa na abu zai dinga jin gawawwakin suna ta wani abu. Ya ce wani lokacin sai dai je ɗura a shari'a, ya zazzauga masa a shari'a, ya ce ba za ku shiru ba. Kuma maimakon ya ji karatu, ya ce su gurin kawai waƙa suke ji. A'a, sai dai su je su ta jin waƙoƙinsu. To kawai sai ga ta yi danja. A ƙa'ida ba aikinsa ba ne, jiya zai danna wa'annan su suna zo, yana zuwa sai danna, yana dannawa sai wannan abu ya to zu, sai ya aje wannan gawar, sai ga yarinya ta biyo shi. Gudu yake, gudu take, gudu yake, duk ya dinga bugawa kuma ba za su buɗe ba, dan ba ta hanyar da ya biyo ba. Ya ce dai Allah ya taimaka ta faɗa ba. To shine ya ce abin da yasa ya ba aikin duk abin nan, ya dama akwai maganin da ake baka aka tsike kawai. Ya ce to amma akwai wata gawa wanda ba mutumin ɗan Najeriya ne. To wannan gawar ita ce dan wannan labarin kila kan ba wani ya kasa bacci yau. Wannan abin da ya gani na wannan gawan da ya sa ma ya daina wannan aiki. Me nake so in ce shine, in mutum ya mutu, abin da ake cewa fatalwa, ita fatalwa ba cewa ne da kai akwai fatalwa ko kaza kaza. Akwai aljanin mutum, dan shi yana kwance sai ya ji shi dai ba mafarki ke ba bacci ba, sai ya ga wannan gawar ta wannan dan Najeriya ta zo mai, yana cewa, "Oh, kana tausayin ƴaƴana matan nan ko na ɗazu da ka gani? Wallahi ni ma tausayin su nake yi." Shine ya je kan gawar ya sassoka mai ashar, ya ce wallahi in ka ƙara zuwa guri na. To akwai wani ilimi da gaibi ne, tunda kowannen mu yana da abu guda biyu, akwai mala'iku, akwai shaiɗanu. Mu je su cikin Suratul Qaf, kaban su iya zama mala'iku kuma kaban su iya zama aljanu.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To nan an ce eh, to ba ni wancan na zunsu, bari ku ji.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Yaushe?
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Kalmar baki.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
To akwai qala qarinuhu, akwai wa qala qarinuhu.
وقال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن.
To kaga nan qala qarinuhu wa qala qarinuhu rabbana ma atagaitu. To mala'ika ai ba saban Allah.
قال قرينه هذا ما لدي عتيد.
Ka gani nan kuma zai nuna mala'ika ne kila. Mala'ikan da ke tare da kai ya ce Allah ga fayil din wani, iya zunuban da ya gasu ga ladansa da yayi nake rubuta gashi. Maladai a ci ga abin da wane yayi nan gashi nan ga sakamakon. Wa qala qarinuhu, ɗaya qarini ya ce rabbana ma atagaitu, Allah ni fa ba ni nasa ya zama mutum wanza ba, wallahi shi ni ban taɓa sashi ba, shi ke jewa ya zaɓi inda zai je ya saba ma ya saba ma, ni kuma in rubuta. To amma Allah kuma ya nuna cewa da wannan da wannan alqiya.
ألقيا في جهنم كل كفار عنيد.
Waye?
مناع للخير معتد مريب.
Ya yake?
الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد.
Ƙarininka shine ɗan adam yana da zuciya. Akwai zuciya, zuciyar da nake da ita kake da ita, a guda biyar ce. Akwai kalbu, akwai nafsu, akwai hawa, akwai aklu, akwai shaja. Allah ramma bincikon wanda zaka iya kawo mu.
ما جعل الله لرجل من قلبين في جوفه.
Kaga Allah ya kawo aya da take magana ina da zuciya, kana da zuciya. To kuma Allah ya ce akwai kalbu, akwai aqalu a dai waccan surar da muka gama ta Qaf. Kusa da ƙarshen ta. Liman kan lahu qalbun.
إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد.
Qalbun zuciya, au alqa sama suka ce aqalu hankali ake nufi. Wa ma ubarri'u nafsi.
وما أبرئ نفسي.
Yaya?
إن النفس لأمارة بالسوء.
Akwai kuma inda Allah ya hada nafsu da hawa, wa amma man kafa.
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى.
Yaya? To nan sai malamai suka ce ita hawa kai tsaye saban Allah take saka kai. Duk wani abu da za ka yi na yanzu zuwa tafsirin nan wani awa ɗaya muke ba ma yin awa ɗaya, wani zai ga ba zai iya zuwa ya zauna ba, shi wallahi ɓata mai lokaci, shi gaskiya ba zai iya zuwa ba. Duk wani sabon Allah za ka kuma yana gaba. Yi wa Allah da'a ba zai iya ba. Hawa ita ce za ta sa a yi shaye-shaye, hawa ita ce za ta sa wani ya je ya kashe rai, hawa ita ce za ta sa a yi fashi, hawa ce za ta sa a yi kwacen waya, hawa ce za ta sa a yi zina, hawa ce za ta sa a yi sata. Hawa. Nafsu ita kuma kala biyu ce. Kawai za ka ji zuciyarka ka ce ka ji me, wallahi zuciyata ce ta ce wai kaza, ba kai ba. Ita kuma sai ka ji kamar a ranka ce ka ɗauka mana ba mai ganin ka. Nafsu ce. Aklu sai ce a yanzu na ɗauka aka kama ni, kaga kai kaɗai ne ka riƙa bawa kanka amsa. Shaja ita ce zuciya cikakkiya. Ita duk abin da za ka yi wa Allah ɗa'a ne. Ko me za ka yi a rayuwarka yi wa Allah ɗa'a ne. Ba za ta taɓa sa kai abin da ke saban Allah ba. To duk lokacin da wani mutum ya zo wajen Sayyidina Ali ya ce to wai ni zurbin nan da nake yi, wata ran sai a ce san zuciya, zuciya, wata ran a ce shedan. To wai wani zurbin ne na shedan, wanne ne nawa na zuciya? Ya ce shedan baya raina kaɗan. Shedan kamar Dangote yake. Dangote baya raina ₦30 saboda za ta taru da yawa. Kamfani baya raina ₦10. Kai ne zaka ci me zan da ₦10, ai ƙwaya ɗaya ce ta zo maka. Shi ₦10 so miliyan. Ka gane? To shi shedan baya raina ƙaramin zunubi. Kai, kaka je wajen tafsirin nan. To ai kuma zan samu lada, watan azumi ne fa. Sai ce je ka, amma in ka zo zaka yi bacci. Shikenan, bai hana ka ba, amma kuma ya hana ka samun duka. Ya sa ka zo ka samu ladan mai zuwa tafsiri, to amma ladan tafsiri zuwa masallaci ka samu ladan, ladan jin tafsiri sai ya hana ka, sai kai bacci. Kaga hi mugu ne. Ita kuma zuciya sarki ce, ita ba ta ɗaukar canji, ko dai kai ko ka bari. Duk zunubin da kaga ka dage ba ka daina shi kake ta aikata, wato ba shi dan ba ne, zuciyarka ce. Ita kullum in ma dai ka yi ko ka bari. Shi shedan in zaka wani abu maimakon ka ƙi sai ya ce a to ba matsala yi kaza ɗin, saboda a can zai samu matsala. Amma ita zuciya fa abu ɗaya ne, ko ka yi ko ka bari. To magana gaibi, idan za mu yi maganar imani da gaibu a cakuɗe, to gaskiya za mu cinye kwana 30 ɗin Ramadan ba mu gama ba wallahi. Ba ma wa yuqimuna salata ba, banda ita wannan babin ta daban. Ba ma wa mimma razaqnahum yunfiquna ba, Babu ta da. To Bahaushe ya ce komi nisan dare gari zai waye. Allah ya ce li kulli ajalin kitab.
لكل أجل كتاب.
To kun ga ba laifi na ba ne. Alaramma ya ce yau za a yi hutu, insha Allah ya zo yau za mu rufe tafsiri kenan. Ya ce li kulli ajalin kitab. To daga yau Allah da mun rufe wannan karatu, sai Allah ya kai mu baɗi idan dare da lafiya, saboda wasu uzurka da suka ɗan taso mini insha Allah. Idan Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya, to Allah da za mu ɗora akan maganar gaɓoɓin nan guda huɗu: gaibi, imani, sallah, sannan kuma bayanin infaq da yana da faɗi da yawa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, waɗanda suka gina wannan masallaci Allah ya saka musu da alkhairi.
آمين.
Wanda suke kula da ɗawainiyar masallacin su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
آمين.
Sannan ku kanku da kuke zuwa mana karanta Alƙur'ani tare da ku, Allah ya saka muku da alkhairi.
آمين.
Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
آمين.
Malamanmu da suka karantar da mu, muna addu'a Allah, waɗanda suka rasu Allah ka yi musu rahama, ka gafarta musu, ka haska kabarin su.
آمين.
Da suna nan Allah ka tsawaita rayuwarsu cikin albarka da yi maka da'a. Allah ka saka musu da alkhairi wajen karantar da mu da suka yi da tarbiyyantar da mu.
آمين.
Iyayenmu su ne gaba ta farko. Allah subhanahu wataala ka saka musu da alkhairi.
آمين.
Allah ka saka wa iyayenmu da jannatin firdausul a'la.
آمين.
Su suka dora mu akan hanyar ka yadda ka dora mu akai, subhanahu wataala ka karɓa, Allah karɓa mana.
آمين.
Allah karɓa mana azumin.
آمين.
Najeriya ƙasar mu ce, ba inda ya fita. Allah ka sanya albarka da alkhairi a wannan ƙasa.
آمين.
Allah ka ɗauke duk wasu masu nufin ƙasar nan da mummunan al'amari, Allah ka ɗauke mana su.
آمين.
Duk wanda yake nufin ƙasar mu da makirci da sharri, Allah ka mana maganin sa.
آمين.
Duk wanda suke nufin ƙasar mu da cutarwa, Allah ka mana maganin su.
آمين.
Shugabannin mu, Allah ka sa musu tsoronka, su zanto su ne maka da'a, suna jin tsoronka, suna kyautata mana.
آمين.
Allah mu talaka ka sa mana tsoronka da yin da biyayya gare ka da yin da'a gare ka.
آمين.
Allah duk wani aiki da ake aikata mara kyau a ƙasar nan, Allah ka shirye mu mu daina aikata shi.
آمين.
Allah yadda ake zubar da jini a ƙasar nan, Allah ka tsayar haka.
آمين.
Allah ka tsayar haka.
آمين.
Azumin da ke bakin muna tawassul da shi, ya Allah, Allah ka tsayar da wannan ta'addanci da ake a wannan ƙasa.
آمين.
Allah ka tsayar da shi.
آمين.
Allah ka ba mu aminci.
آمين.
Allah ka ba mu aminci.
آمين.
Allah ka ba mu aminci a ƙasar mu.
آمين.
Allah ka dawo da arzikin mu a ƙasar mu.
آمين.
Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu.
آمين.
Allah yankin arewa yana buƙatar ɗaukin ka, Allah ka ba mana ɗauki.
آمين.
Allah ka ba mu shugabanni masu tausayin mu.
آمين.
Allah duk waɗanda ba sa tausayin mu, Allah ka canza mana su cikin sauƙi da aminci din girman ka, ya Allah.
آمين. آمين.
Allah ka tsare ƙasar mu da dukkanin wani sharri masu sharri.
آمين.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين.
آمين.
ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين. آمين.
وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. السلام عليكم ورحمة الله.